Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ba su baku haƙuri na jin mu shiru da kuka yi a wannan tasha mai albarka, wato Auta Nobel TV. Insha Allah za mu ci gaba daga inda muka ɗora. Hakan ya faru ne sakamakon 'yan rashin lafiya da na yi. Ina addu'ar marasa lafiya na gida da na asibiti, Allah Ubangiji ya ƙara mana lafiya, Allah ya sa mu dace. Kada dai ku manta da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Littafin Wuƙa a Makoshi kashi na 4. Bismillahirrahmanirrahim. Yawwa, cikin kashi na 3 mun tsaya a inda gaba ɗaya ya ji ta ta faɗa cikin jikinsa. Wani sabon salo ta shiga yi mashi. Ya so ya yakice ta, amma ina, tuni ta mantar da shi komai, tuni suka shiga sha'anin gabansu. Yauwa, za mu ci gaba. Kiran sallar farko ta tashi saboda babu ciwon kan. Cikin sauri ta nufi ɗakinsa don ta san sai a san idan ba a shiga ba haƙƙinta ba. Ta tura ɗakin ta shiga. Yanayin yadda ta gansu kwance ta ji kamar ta ɗora hannu a kata kurma ihu. Me yasa Hajar take mata haka ne? Ko da yake ba laifinta ba ne. Ta kai hannu ta taɓa kafaɗarsa, ya buɗe idon sai ya ganta a tsaye a kansu. Kunya ta kama shi, da yake namijin duniya ne sai ya share ya miƙe tsaye dafa goshinta ya ce, "Ya kan?" Ta dai daure ta ce, "Da sauƙi." Da ya lura tana masa kallon tuhuma ya kamo hannunta ya ce, "Taho mu je ki taya ni wanka." Tamkar ya watsa mata wuta saboda takaici, wannan ma rainin hankali ne. Banda cin amanar da ya shine kuma zai kuma cusa mata wani baƙin cikin. Ta kalle shi cikin kallonta na ƙanƙance ido ta ce, "Ka tashe ta mana, ba sai ku kau da ƙazantar tare ba." Sarai ya san magana ce ta faɗa masa, sai ya kama kame kame ya shige ban ɗaki. Maganar suka tashe ta, wani kallo ne suke wa juna. Haji ta tashi ta raɓa ta fice daga ɗakin. Tana nan tsaye har ya fito, kunya duk ta dabaibaye shi. Ya rasa da wace kalma zai yi amfani da ita wajen lallashinta. Hannunta ya kamo ya zauna da ita kan gadon ya kira sunanta cikin sigar lallashi. "Jawahir, dan Allah ki haƙuri. Na san na yi miki laifi, sai dai ni kaina ban san yadda aka yi jakan hakan ta faru ba. Sai dai farkawa ne na ganta babu wani abu da ya shiga tsakanina da ita." Ta ce, "Ai ba za ta sani ba, sai dai ban so ka ɓoye min wani abu ba. Ni ɗin a ƙarƙashin ikonka nake, ashe ko bai kamata ka ɓoye min ba. Tunda babu abin da zan yi maka, sai dai ka sani yin hakan a gare ka ba ƙaramar musiba ba zai janyo maka. Kai ne abin tausayi, Hajar, kuma ni zan ɗauki mataki da hannuna. Tunda ta fito fili ta nuna min ita ɗin karya ce." Haka yi sallar asuba ya dinga shirin tafiya ofis. Shiru shiru Jawahir bata zo ta sanar da shi ba. Ya zo ya yi karin kumallo ba har 7 saura kwata. Ya gaji da jiran da ya bi ta ɗaki ya tarar da ita da yaranta suna breakfast. Cikin taushin murya ya ce, "Jawahir, ke fa nake ta jira, gashi har 7 ta kusa." Ta dube shi cikin kulawa, babu alamun ɓacin rai a tare da ita. Ta ce, "Au, ai na ɗauka ba hurumina ba ne, kaga kau ba ni zan baka abin karyawa ba. Ji nake Hajar ce." Ya sani shagube ta masa, dole ya danne tunda shi ne mai laifi kuma ya zama dole ya lallaɓa ta. Ya ce, "Ni dai dan Allah taimaka ki bani, sauri nake." Ta ce, "A'a, ni ba zan shiga haƙƙinta ba, tunda ita ke da kai jiya, to yau ma ita ce da kai, in ya so jibi ma haɗu." Ya ci a ce yana da dogon tsinkayen yadda zai riƙa fahimtar al'amura cikin sauƙi, duk yadda mata za su hudo masa da salon kissa da tuggu zai gano su, to sai dai ba shi da wannan baiwar. A hakan ya yarda da abin da Jawahir ta faɗa masa ya nufi sashen Hajar. Ita ma ƙarin take yi da yaranta guda biyu, Halisa da Siyama. Ya ce ta haɗo masa karin kumallon. A zatonta salon da ta je masa da shi jiya shi ya ruɗa shi har ya mance da inda take. Inda yake. Dama ita haka ta fi so. In son samu ne har kwanan Jawahir ɗin ma za ta iya handamewa don ba ta gajiya da gwarzon mijinta. Da haka da ya ce ta haɗa masa kari, ba ta yi shayin komai ba tsakanin ta kanainaye shi da kissarta ta haɗa mashi. Sai da ya gama suka fito suka nufi ɗakin, sai ya ɗau laptop ɗinsa da breakfast ɗinsa, ta amshi jaka ya kwashi wayoyinsa suka fito. Jawahir na zaune ita da Munubiya a falon suka fito, bata ko kalle su ba, ya ƙaraso inda suke zaune ce, "Sarautar mata, mu za mu wuce." Fuskar ta a sake ta ce, "To ran Ran gida a dawo lafiya. Ita ko Hajar taɓa baki take saboda sunan nan yana bata mata rai. Duk sanda zai ce ran gida takan ji haushi, domin ko ita ya dace ya ce ran gida, duk da ta san uwar gida yake nufi, amma ita a ganinta fifitawa yake mata. Har mota ta raka shi sai da ta ga tafiyar shi sannan ta dawo cikin gidan. A ganin ta cinyewar kenan tunda ta kwacewa Jawahir kwana, sai take jin wani nishaɗi. Cingom ɗinta ta kware ta wurga a baki ta soma tauna, ta dawo falon ta zauna. Hausa fim ne Jawahir take kallo, ita ko Hajar ba ta kallon Hausa sai American ko ƙasashen Turawa. Don haka ta miƙe ta je ta ɗauko remote ɗin da yake saman tebul ɗin da ke tsakiyar ɗakin ta soma canza tashoshi zuwa na Turawa. Jawahir bata ce mata komai ba. Ta lalubi tashar take so ta koma ta zauna ta ci gaba da cin cingam ɗinta cikin salo da ƙwarewa. Jawahir ta kira mai aikin ta Ladidi ta bata umarnin ta dafa mata kalar abinci da take so na rana. Haka suka kasance har zuwa ƙarfe 12 na rana inda ba mai cewa da 'yar uwarsa eh ko a'a. Laila Sanata ce ta yi sallama, ƙawar Hajar kenan. Cikin murna Hajar ta tashi ta taro ta suka zauna kan kujera. Hajar ta ƙwala mai aikin ta kira ta zo ta ce baƙuwa na yi, kawo mata ɗan abin taɓawa. Tuni aka cika Laila Sanata gabanta da kayan lashe-lashe. Hajar ta dube ta ce kin zo a daidai lokacin da nake buƙatar ki. Saura kaɗan na bugo maki waya ko in zo gidanki. Laila ta ce kar dai ki ce min har yanzu matsalar nan ce. Hajar ta kyaɓe baki ta ce ita ce mana, ai duk duniya ba ni da matsalar da ta wuce wannan. Ta yi mata nuni da ido akan Jawahir da ke kwance kan doguwar kujerar falon. Bata ko kula su ba kuma tana jin abin da suke cewa. Laila ta ce ai saken da kike yi kenan. Ai dama an ce duk wanda ya sake to zai ga sake. Ai da dan zaki tun yara. Dan zaki tun yana ƙarami ake kauda shi, idan aka sake ya girma to sai ya gagari kowa. Ai yanzu kan mata ya waye, sun daina dogon bacci. Idan shiga zaki ki yi sihiri, in tararwa zaki ki yi sihiri, amma ke duk an barki a baya, to laifin wa? Hajji ta ce laifina ne, amma yanzu zan bi sahu. Laila ta ce daidai yafi da dai yafi. Ni da mata za su bi shawara ta, ai da sun miƙe tsaye sun nuna mazaje cewa ƙwacen goruba a hannun yaro abu ne mai sauƙi. Da yawa maza wasunsu ke mutuwa matan suka yi ba su isa ba su dubi wasu matan su ce suna so. To inda za a rinƙa samun mata irin ku rafkanannu, to da yawan ku baƙin cikin kishiya zai kashe ku. Ai ni na yi mamakin yadda kika kasance a wannan gurbin. Hajji ta yi sauri ta ce gaskiyar ki Laila, ai da ganin wani abin zaki san ba banza ba da walaki. Laila ta ce a to ya rage naki, don ni yanzu abin da ya kawo ni kin san na ce miki ina so in je Dubai, to tafiyar sai ta taso. Ku da ya ƙuda ya ga mai kayan nama. Idan kina da saƙo kya iya badawa. To masha Allah jama'a, duka duka a nan za mu dakata, sai ku tare mu a cikin kashi na 5 don jin ci gaban wannan daddaɗan labari na marubuciya Hadiza Gidan Iko. Na gode, ni Autar Arewa nake cewa ku huta lafiya.